Bismillahir Rahmanir Rahim. A zatona, kashi na 38. Can ainihin gidansa na Hanwa na taɓa zuwa, aka ce min ai tun bayan rasuwar mahaifiyarsa suka koma wajen mahaifinsu da zama. Da haka na juya akalar tafiyar tawa na taho nan. Da ƙyar da kwatance na ƙaraso. Wai dan ma mahaifinsu ba ɓoyayyen mutum ba ne a unguwar. Tana tafa ina binta a baya, yanayin gidan kawai da suturar jikinta nake ƙarewa kallo. Tabbas babu wanda zai kalli Rahima da ke gabana yanzu, ya yi tunanin haɗa ta da Rahimar baya. Wato kawai duk halin da mutum ya tsinci kansa a rayuwa ya gode wa Allah. Ɗakin da ta kai ni ya fi kama da akurki maimakon falo. Babu komai a cikinsa sai tarkacen kaya iri-iri. Daga kwanukan abinci, bokitai, kayan wanki, ga su nan birjik. Ƙudaje na bi, abin babu kyan gani. Ta ɗauko ta yamutsatsiyar tabarma ta shimfiɗa min a tsakiyar falon. Na zauna ina ƙara kallon wajen. Tsayawa ta yi ƙiƙam a kaina tana kallo na, tana faman susa kai kamar mai fama da kwarkwata. Me ya kawo ki nan wajajen? Sai lokacin na mai da kallo na kanta. Na ji rasuwar Mamsi ne, shine na ce bari in zo in muku gaisuwa. Ya haƙuri, Allah ya ji ƙanta. Maimakon ta amsa kawai sai na ji ta saki dariya. Su Mamsi fa lokaci yayi. Ta wani ajiye numfashi. Ai in gaya miki, labarin wani zazzafan malami muka ji a can cikin Nijar. Shi ne fa muka kama hanya muka tafi. Muka je ya ba mu magunguna, wanda zai sa Bilal ya sake ki ya manta da ke da cikin jikinki, ni kuma ya maida ni. Ita kuma Halimo ta karkato hankalin wancan shegen tsinannen mijin nata kanta. Kawai ba sai muka ji karo da motar mai a hanya ba? Sakaran direba kawai? Yana taiwa Mamsi surutu akan ta bashi lambar waya ta yaɗa mu da motar, ɗan iska. Ta ja tsaki kafin ta kwashe da dariya. Ni kuwa da nake tabanta da kallo cike da mamaki, na sake ware idanuna ina kallanta. Dama na ji Janan ta ce wai an ce tun bayan rabuwarsa da yaya, kamar kwakwalwarta ta taɓa haka take. Ban tabbatar ba sai yau. Ta kalli Muhasin da tunda muka shiga gidan ta makalkale ni. Haka take duk lokacin da ta ganta a gaban mutanen da bata sani ba. Ta zare ido. La, wannan ce da kika haifa? Amma fa kyakkyawa ce. Ta kai hannu kamar za ta ɗauke ta. Yarinya ta yi saurin makalewa a jikina. Ni kuwa na sa hannu na riƙe ta tsam a jikina. A can ƙasa raina ina cewa tabarakallah. Duniyar yanzu baka san bakin mutane ba. Ganin na riga na gama yin abin da ya kawo ni. Ga wani irin wari da yake tashi a cikin falon da yake ƙoƙarin tayar min da zuciya. Yasa da miƙe tsaye ina cewa bari mu tafi sai an jima. Ta ce da wuri haka? Na kalle ta cikin rashin abin cewa. Idan ma na tsaya me hakan zai kare ta da shi? Ta ce to ki shigo ki duba jikin Salama mana. Bata jira na ce komai ba ta tunkari wata ƙofa. Cikin sanyin da jikina ya na bi bayanta. Ina shiga ɗakin ne baya da sauri. Wannan warin da nake ji yana bugo ni a falo sama-sama, sai lokacin na fahimci daga inda warin yake fitowa. Daga inda nake hango Salama kwance a can ƙuryar ɗaki, kamar kayan wanki aka shimfiɗa. Rabin jikinta lulluɓe da mayafi inda aka saka yi private parts ɗinta. Na ji wani irin tsoron Allah ya kama ni a lokacin. Lalle shi mutum ba a bakin komai yake ba a wajen Allah. Kamar yau ne fa, suka tare ni suna min ɗiba albarka a cikin gidan aure na, akan mijin da nake aure. Yanzu da na duba baya, lalle ba ƙaramin lokaci ba ne ya wuce. Amma kuma a cikin kaina sai nake ganin kamar yau ne hakan ta faru. Da ƙyar na iya ƙarasawa kusa da ita, da alama ma bacci take yi. Ita ma gefen ta kwanuka ne birjik a ajiye. Wasu ma daga ganin su ba ƙaramin lokaci suka ɗauka a nan ba. Na ce har an sallame ku daga asibiti ne? Ta ce ina fa, koro mu suka yi saboda babu kuɗin gado da na magunguna. Ni kuwa na ce aikin banza kenan, muka maido ta gida. Ai yanzu maganin gargajiya ake mata, shi ma kwana 2 dai an daina bata ma. Na gyaɗa kaina a hankali. Ina so in ƙara watso mata wata tambayar, amma bakina ya kasa buɗewa. Da haka na ɗinke bakin nawa kawai na miƙe tsaye. Ina ji Rahima ta biyo bayana tana wasu surutai da na kasa fahimta abin da take cewa. Na dai tsinci sunan Salaman da zagin da take dankarawa. Na ƙara riƙe Muhasin sosai ina ƙoƙarin sanya takalmina. Wani zagi da ta saki ne yasa na ɗaga kai na kalle ta cikin mamaki. Ta ce kan uban nan, wannan shegen haɗaɗɗen takalmin fa, zai yi dubu nawa? Kai, wallahi da ma ki bani shi in dinga kwalliya da shi abina. Ni yanzu tsoro take bani kuma. Yanda ta yi tsaye a kaina tana watso min haƙoranta da tsabar rashin wanki yasa suka yi wani yalo yalo. Gani nake kamar a kowane lokaci za ta iya kawo min gabza. A karo na farko na fara tambayar kaina tsautsayin da ya kawo ni nan. Musamman idan na tuna da yadda aka yi yaya ma ya bari na zo gaisuwar. Ban ce mata komai ba, na tunkari ƙofar fita da sauri, ta biyo bayana. Muna gab da ƙofar fita hayaniyar yara ta kusanto mu. Ihu kawai kake ji da kururuwa. Halimo da ita ma ba ta da bambanci tsakaninta da Rahima. Duk da ita suturar jikinta da ‘yar dama-dama akan ta Rahima. Ta faɗo gidan hannunta riƙe da fararen manyan plastic, bokitai da sauran shinkafa da tarin kabeji a ciki.
Tsinin da ke cikinta zaka fara gani kana ɗora idanunka a kanta. Waƙa da shewa da yaran suke yi ta ƙara yawa. ‘Yar iska ta ƙi zaman aure, daga talla sai yawon iskanci. ‘Yar iska ta yi cikin shege. Ita kuma tana korarsa da kayan hannunta, tana danƙara masa zagi da tsinuwa. Hadi Allah ya bata sa'a ta shigo gidan, ta mai da ƙyaure ta rufe da sauri, tare da ɗaukar wani gingime man dutse ta jingina a jikin ƙofar. Tana juyawa ta kalle mu ta yi tiris. Ta kalli Rahima tana faɗin, "Wannan fa wace ce?" Rahima ɗin ta watsa mata harara da sauri. "To uwar 'yan tsegumi, ina ruwanki da baƙuwata?" Ta taɓe baki, jibe ta sakara kawai, banza mai taɓin ƙwaƙwalwa. To sai me dan kin yi baƙuwa? Daga gani ma kuskuren gida ta ba wajen ki ta zo ba, dan daga gani ba ta yi kama da irin ki ba. Rahima ta tunzura da abin da ta ce. Na dai gode Allah, duk da taɓin ƙwaƙwalwa ta dai ban je na yi cikin shege ba. Ta daga baki kamar za ta yi magana, sai kuma ta fasa. Ta yi cikin gida tana, "Oho miki dai mahaukaciya." Ba shiri na kama dutsen nan na janye da sauri, na fita daga gidan. Rahima ta sha gabana tana wasu 'yan soshe-soshe. "To Hajiya Na'ila, na gode ko? Yaushe za ki sake dawowa? Gashi kin zo ko ruwan sanyi ba a baki ba. Na san ba za ki iya shan ruwan randa ba. Ni kuma ba ni da ko sile balle na je na siyo miki." Ganin take-taken ta ba ta da alamar rabuwa da ni da kuma abin da take hinting. Ya sa na zage jakata na ciro kuɗin da ko ƙirga su ban yi ba na miƙa mata. Tawar ta kamar wacce take tsoron zan ƙwace, ta jefa su cikin rigarta. Sai da ta tabbatar ta ɓoye kuɗin sannan ta jiyo ta hau zuba min godiya. Tana lissafo abubuwan da za ta siyo ta ci da su ta hana ‘yan uwanta. Ban ƙara ce mata komai ba, na juya da sauri. Ina ji kamar ma in sheƙa da gudu. Jin daɗi na ɗaya da bata sake biyo ni ba. Na buɗe wajen direba a mota ta Benz ruwan ash mai haske sosai da ya zama kamar white gold. Wadda na sa kuɗina da albashina, duk da dai sai da yaya min ciko na siya. Na mai da ƙofar na rufe. Na kwantar da Muhasin a seat ɗin da ke bayan motar. Sannan na sauke wani dogon numfashi da ban san ina riƙe da shi ba. Sai da na nutsu, sannan na tashi motar tare da ja na fita daga cikin unguwar a hankali. Na ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin yaya, sannan na tura na shiga. Yana zaune a tsakiyar ɗaki akan kafet. Muhasin na kwance akan cinyar shi tana ‘yan wasanninta na yara. Laptop ɗinsa da takardu da jaridu shimfiɗa a gefensa, suna jiran ya karkata hankalin shi gare su. Hankalin shi baya kan su do. Kai, gabaki ɗaya ma baya cikin ɗakin. Idanun shi na kan Muhasin, kamar wanda yake kula da duk wani motsi da ta yi. Sai dai daga gani kawai idanuwansa ne suke kallonta, amma gabaki ɗaya hankalinsa baya cikin ɗakin. Tuni ya yi nisa a cikin duniyar tunani. A natse na ajiye farantin da na shiga da shi a kusa da shi. Ƙaramar kettle ce da na zuba shayi a ciki, sai fresh grapes da berries a cikin wani bowl. A hankali na kai hannu na ɗauke Muhasin daga jikin shi. Ya yi firgigit ya zabura yana kallo na a ɗan rikice. Na kalle shi cike da alamun tambaya. Kusan kwanan mu 8 da dawowa daga Zaria, amma na kasa gane kan shi. Duk lokacin da zaka gan shi a zaune yake ko yayi tagumi ko kuma yayi zurfi a cikin tunani. Haka a yawancin lokuta zan tashi cikin dare in gan shi zaune a tsakiyar gado cikin zazzarfan tunani. Sai daidai lokacin da zan tambaye shi abin da yake faruwa, sai ya girgiza min kai kawai. Ko ya ce ya gaji ne, ko aiki ne ya mishi yawa, ko kuma dai wani abu ne, wanda daga ni har shi mun san cewa ba haka ba ne. Amma ga baki ɗaya 'yan kwanakin nan na ga abubuwan nashi sun fara yawa. Na kula wasu dark spots sun fara fito mishi a ƙasan idanun shi, alamun akwai abin da yake matuƙar damun shi. Ban ce masa komai ba, na tura mishi plate ɗin da na shigo da shi. Cikin sanyin jiki ya janyo laptop ɗinsa ya fara aiki. Na kula da yadda hannunsa yake rawa slightly. Nan ma na kau da kaina. Na ɗauki inabin tare da kai shi setin bakinsa. Ya ɗago kai ya kalle ni ya yi murmushi tare da buɗe bakinsa ya karɓi inabin. Sai da ya haɗa da yatsa na ya ɗan ciza, da sauri na janye yatsar tare da sakin ɗan ƙara a hankali. Hakan ya sa Muhasin da ke kan cinyata ta zabura. Ne saurin fara lallashinta ina hararar shi ta ƙasan ido. Yayi kamar bai san abin da yake faruwa ba. Sai ɗan siririn murmushin da yake saki na tsokana. Ina gama lallaɓa Muhasin ta yi bacci. Na kwantar da ita cikin crib ɗinta da ke gefen gadon da muke kwanciya. Na sake koma gefen yaya na zauna. Yana aikin shi, ina cin abubuwan da na ajiye mishi kuma ina bashi. Har muka gama da su, sannan na ɗauke kayan na kai kicin. Sai da na tsaya na kashe duk wasu abubuwan wuta, sannan na wuce ɗakina. Na yi shirin da zan yi na kwanciya, sannan na koma ɗakin yaya. Har yanzu yana zaune inda yake. Sai dai ba aikin yake yi ba, al'adar shi ta tunani yake. Raina ga baki ɗaya na ji ya dagule. Na zauna a gefen shi tare da naɗe kafafuna sosai ina fuskantar shi. Cikin sanyin murya na ce, "Abban mama, wani abu ne yake faruwa ne?" Ya yi saurin girgiza kai yana ƙoƙarin mazewa kamar yadda ya saba. "Me kika gani?" Na ce, "Me ban gani ba. Wani abin ne yake faruwa ne a Zaria? Tun muna can fa na kula da canzawar da kai."
Ina kuma ta tambaye ka, amma sai ka ce min wai ba komai. A tunanina ni abokiyar shawarar ka ce, kamar yadda kake abokin shawarata. Da sauri ya hau gyaɗa kai kamar wani ƙaramin yaro. Haka ne baby, na sani. Just ban ma san ta inda zan ɗauko zancen ba ne. Jin hakan ya sa na ƙara matsawa kusa da shi sosai. To menene? Ka faɗa min na ji. Idan ma wani abin ne da ya fi ƙarfin ka, za mu iya haɗa ƙarfi da ƙarfi. Idan ma ya fi ƙarfin mu dai duka, babu abin da zai gagara. Ka ji? Menene? Ya yi shiru yana kallo na cikin tunani. Kai ya girgiza kawai. I'm sorry baby, maybe next time, amma ba yanzu ba. Na ya ƙasa ƙasa da ido. Yaya? Sai dai ban kai ga ƙarasa faɗar abin da ne niyyar faɗa ba. Na ga ya tashi da sauri kamar wanda aka mintsina ya yi hanyar bayi. Na bi shi da kallo cike da tsananin mamaki. A hankali wani abu mai kama da takaici ya tsaya min a makoshi. A gani na, ina laifin wanda ya damu da damuwarka? Aƙalla kullum zan tambayi yaya abin da yake damun shi ya fi sau a ƙirga. A tunanina ko bai faɗa min dan bi maganin abin ba, ai zai faɗa ko don raba damuwarka da wani, kamar ka cire wa ranka rabin damuwar ne. Na yi kwafa a hankali tare da miƙewa tsaye ina karkaɗe kayan jikina. Ko ƙofar bayan da ya shiga ban ƙara kalla ba. Na wuce wajen da Muhasin take kwance, na tofe ta da addu'o'i. Na haye kan gado tare da shafe nawa jikin nima da addu'ar kwanciya bacci. Ban ma san lokacin da yayin ya fito daga ban ɗaki ba, saboda lokacin bacci ya fara ɗauka ta. Daga can dai na ji lokacin da ya hayo kan gadon, ya kwanta tare da lalubo ni jikinsa. Na yi banza na share shi. Ko da yake shariyar ta ɗan lokaci ce. Ba shiri na manta da ɗan guntun fushin da nake yi, na ƙara kwantar da kaina akan faffaɗan ƙirjin mijina. Cikin tsakiyar dare na farka. Tunda na laluba gefe na ji babu kowa, na san yaya yana sana'ar da yake yi. Na miƙe zaune da ƙyar tare da ɗauko bargo, na rufe saman ruwan cikina da shi, saboda sanyin da yake ɗan bugawa a lokacin. Kamar yadda na yi zato, zaune yake a gefen gadon, ya zuro ƙafafunsa ƙasa, kansa a ƙasa. Ban sani ba ko dai cikin tunani ne ko kuwa bacci yake yi a haka? A hankali na kai hannu na dafa saman kafaɗarsa. Daga yadda jikinsa ya yi tension, na san cewa idanuwansa biyu. Na ce, "Abban mama, kai co." Masu iya magana dama suka ce wai rashin sani ya fi dare duhu, kuma da na sani ƙeya ce. Da a ce na san kalmomin da za su fito daga bakinsa, da ban farka ba. Da ban yi tunanin yi masa magana tun farkon fari ba. Da na sani na ci gaba da kwanciyata ko da na kasa komawa bacci. Ban shirya jin abin da ya fito daga bakinsa ba. Na'ila, aure zan yi. Kalma mafi muni da taɓa shiga cikin dodon kunne na a cikin tarihin rayuwata kenan. Na ji duk wasu ayyukan da ke wakana a cikin kwanyata sun dakata da aiki. Kai ni a karan kaina sai na ji kamar wata sassaƙaƙƙen saƙago ko wata statue. Na kasa numfashi, na kasa motsa komai a jikina, na kasa tuna komai a cikin raina. Wayannan kalmomin guda huɗu da ya furta su kaɗai nake fahimta, su kaɗai kuma suke min yawo a cikin kaina. Ban san lokacin da ya juyo ya fuskance ni ba. Sai da na ji hannunsa da a da idan ya taɓa ni da su, nakan ji duk wata gajiya da wahala da take tattare da ni ta gudu daga jikina a take. Amma yau ya bambanta. Sai na ji kamar ya ɗauko duk wata gajiyar duniya ya ɗora min ne. Babu shiri na fara ƙoƙarin zame nawa hannun da ya kama, amma bai bari hakan ta faru ba. Na'ila, baby, ki saurare ni dan Allah. Wallahi ba wai dan bana son ki ba ne zan yi wannan auren. I love you more than anything in this world. Ba ni da zaɓi ne, dan Allah ki saurare ni, kin ji. Na daga idona da na kasa tsaye da su waje ɗaya. Daga jin zafin da suke min, na san cewa cike suke da hawaye. Sun kuma canza kala. Cikin murya da ni kaina sai da na yi mamakin jin ta ta fita daga bakina. Na ce, "Me ka ce?" Ya ƙara damƙe tafin hannuna cikin nashi. Please baby, ki bari in fara miki bayani kafin. Aure ka ce? Na katse shi ta hanyar jefa mishi wannan tambayar, ba tare da tunanin maganganun da yake faɗa ba. A hankali, kamar wanda yake tsoron wani abu, ya ɗaga kai sama. Ban san lokacin da na ƙwace hannuna ba. Na duro daga kan gadon cikin wani irin sauri da rawar jiki da ban taɓa tunanin akwai shi a nan duniya ba. Ya yi ƙoƙarin sake kamo ni, amma ina. Gaba ɗaya sai na ji duk wani tunani da ya rage min a jikina ya ƙaura. Ture shi na sake yi. Da ya matsa da kiran sunana da ƙoƙarin kamo ni, sai kawai na kasa da gudu. Na faɗa ɗakina na mai da ƙofar da sauri na kulle da mukulli, na haɗa da sakata. Na yi tsaye a tsakiyar ɗakin. Hannaye na biyu da suke rawa riƙe da wayata, ina lalube cikin contacts ɗina. Amma na kasa ganin komai saboda hawayen da suka cika min ido har sun fara zuba. Balle in yi tunanin wanda zan kira a wannan tsalelan daren. A gefe guda kuma yaya yana daga waje yana buga min ƙofar ɗaki tare da magiya akan in buɗe mu yi magana. Daga ƙarshe dai sulalewa tsakiyar ɗakin na yi da hannaye na biyu a ka. An fara kiraye-kirayen sallah a wasu masallatan lokacin da yaya dakata da bugun ƙofar da yake yi. Ina jin ƙara sawayen shi lokacin da yake barin ƙofar ɗakin. Na bi ƙofar ɗakin da harara kamar shi ne a tsaye a wajen. Ba a jima ba sai gashi ya dawo da Muhasin.
Kukanta da nake ji ne sa na ɗan dawo cikin duniyar tunanina. Daga fara da kamar ba zan tashi ba. Da na ga dai babu laifinta a ciki, na miƙe tsaye ina layi da jan ƙafa na buɗe ƙofar ɗakin. Na yi tsaye kyam tare da miƙa mishi hannu. Na ƙi matsawa balle ya samu damar shigowa. Yana miƙo min ita, na karɓe ta tare da ƙoƙarin mai da ƙofar in rufe. Ya yi saurin sa ƙafa shi ya tare ni. "Baby, please." Ban jira ya ƙarasa ba na katse shi da nawa warning ɗin. "Don't." Ba musu ya janye ƙafar shi. Na mai da ƙofar na rufe garam. Ba dan Allah ya sa ya matsa da wuri ba, da babu abin da zai sa in buga ƙofar a fuskar shi. Too bad, abin da ya so ya faru kenan. Babu abin da nake tunani a lokacin sai gara in saba masa kamanni. In ga wanda zai aura din za ta ci gaba da zama da shi a haka? Juya ne zuwa cikin ɗakina na zauna a gefen gado. Tunani na farko da ya fara zo min shine asubahin farko in kama hanya in bar mishi gidan. In ya so sai ya ɗauko wanda yake so ɗin ya ajiye a gidan nashi. Daga baya dai na ga cewa wannan gurguwar shawara ce. Idan ma na tashi, ina zan tafi? Gida dai na san ko giyar wake na sha, baba ba zai bar ni in zauna ba. Amma ce mishi me? Gashuwa kuwa ba ma na sako ta cikin lissafi. Na san ko numfashi ba zan ƙara ajiyewa ba zan gani na dawo Abuja. Tunda na yi sallah asubahi na koma na kwanta. Duk da ɗan banzan baccin da ya cika min ido, amma na kasa komawa bacci. Ta yaya ma zan iya bacci a cikin wannan halin? Hawaye masu ɗan karen zafi da ɗaci ne suke min zarya akan kumatu. Rabin filan da na yi matashin kai da shi ya jiƙe da lemar hawaye na. Wani sashe na can ƙasan zuciyata kuwa faɗa yake min, I'm just being a hypocrite. Bai taɓa faɗa ba, amma can wani ɓangare na tunanina ya faɗa min cewa ba zan taɓa zama ni kaɗai a cikin gidan yaya ba. Na sani shi yasa na kasa zama comfortable. Na kasa sakin jiki, balle har in saba da zaman ni kaɗai. Amma me yasa duk da hakan zafin da nake ji yanzu ya wuce misali? Har gari ya haske rana ta fito, ban motsa daga inda nake ba. Ganin baccin ba zai yiwu ba yanzu yasa na tashi. Sai da na fara shirya Muhasin da ta tashi, sannan ni ma na shirya cikin uniform ɗina. Na naɗe ta cikin shawul mai taushi, na ɗauki abubuwan da zan buƙata na buɗe ƙofar ɗakin na fita. A falo na kwantar da ita tare da sauran kayan hannuna na shiga kicin. Duk da dai bana jin yunwa, amma a raina nake jin ba zan iya barin mijina da yunwa ba. Ba zan ji daɗi ba idan ba mishi girki ba. Da haka na kunna gas, ganin cewa lokaci ya riga ya ƙure. Ya sa na sos ɗin ƙwai kawai na dafa shayi, na kai kan dining da biredi na ajiye. Har yanzu yaya bai fito ba, wataƙila bacci ne ya kwashe shi. Da ya kwafa da na tunanin haka. Wato shi har lokacin bacci ya samu, ya mishi kyau. Tunda na je asibiti na kasa taɓuka komai. Tun safe har lokacin tashin mu yayi. ‘Yan ƙananan ayyuka kamar su dressing da sauransu, sai sauran abokan aikina ne suka dinga yin su. Sun yi tambayar duniya, ce musu kawai nake kaina ne yake ciwo. Haka nan dai na koma gida ranar. Kasa daurewa ne. Na kira Sela a waya ina kuka tun ƙarfina da jan majina. Mata ta rikice ta hau tambaya ta abin da yake faruwa. Na zayyane mata abin da kenan, ban ɓoye mata komai ba. Ina gamawa ta ja tsaki. Na ɗaga baki hangangan cikin mamaki ina sauraron ta. Ta ce, "To sai me? Ni wallahi na yi zaton wani mummunan abin ne ya faru, har kin ban tsoro." Na share hawayen fuskata na ce, "Haba sai luba. Yanzu wannan ba mummunan abu ba ne?" Ta ce, "Mummuna a ina? Yawa ita kishiyar ƙarshen rayuwarki ce ko me? Yadda kike yi ɗin sai wani ya tunanin baki taɓa zama da kishiyar ba ne. Ke da kika zauna da mata har biyu, kika kuma zauna lafiya balle ɗaya?" Na ce, "To ita ɗaya kin san halinta ne? Ko kuwa kin san abin da za ta shigo da shi? Su biyun kin san kalar gwagwagwa da muka sha da su? Wata fa sanadin rayuwata ta kusa yi, ɗayar kuma ta so ta laƙa min sharrin kisan kai. Haka kawai ina zaman zama na a zo a sa ni a uku?" Sele ta ɗan saki dariya. "Haba dai, kada ki zama raguwa mana. To wai ma, za ki hana shi yin auren ne? In faɗa miki gaskiya, gwanda ma tun kuna da juna ki haƙura. Wallahi ki bashi amincewarki. Allah kaɗai san abin da yake cikin auren nan. Kuma duk wasu bore-borenki da tashe-tashen hankulanki babu abin da zai hana shi. Sai dai idan Allah bai nufa ba, ko kuma shi ɗin bai ga damar yi ba ne kawai. Wannan zamani ma Allah na tuba. Wa yake wani tayar da hankali akan wata kishiya? Ke san Allah? Ki daina gani yanzu yana wani bin kanki yana lallashin ki, na ɗan lokaci ne. Tun kafin ya daina biye miki ki ba da kai bori ya hau, dan ba za ki ji daɗi ba wallahi." Na daga baki na ce amma, ta ce, "Amma me? Ni fa ni ce ke ko? Wallahi babu wani tada hankali da zan yi. To akan me? Miji ne na san yana masan da babu wata ƴa mace da za ta iya kamo kafata. Idan kuma kika iya rawarki da takunki, wallahi ko ta shigo babu abin da zai sauya. Dan haka dan Allah ki kwantar da hankalinki Na'ila. Na san cewa ba kya son kishiya. Amma ina mai tabbatar miki da cewa ba fa duka ne aka taru aka zama ɗaya ba. Duk wanda kika ga ta yi wani abu da ba daidai ba, dama can halinta ne. Ke yanzu tun da ya aure ki daidai da rana ɗaya kin taɓa zama ki tunani yadda zaki ki kori kishiyoyinki?" Na girgiza kai.
Kafin na tana cewa ba ta gani na, na daga baki da ƙyar na ce mata a'a. Maganganunta sun sanya ni rawar jiki, sun kuma jefa ni cikin tunani. Ta ce, "To kin gani, halayenki masu kyau ne, haka kuma niyyarki tsarkakakkiya ce. Za ta iya yiwuwa ita ma wacce zai auro ɗin, maybe ita ma niyyarta ɗaya da taki, ba za ki taɓa sani ba, kada ki damu, kin ji?" Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima!